अल्लाह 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 अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। पढ़ते पढ़ते यूं नींद आ जाए, ख्वाब में भी हम पढ़ते जाए। अल्लाह अल्लाह।
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Kabir. Ina daga Rijiyar Zaki a Rufashi. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a gare mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha Nasiha gare mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha gare mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Shu'aib. An haife ni a Rijiyar Zaki. Ci gaba da kallon tashar Nasiha gare mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan rana ta Asabar a 5 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, wanda ya daidai da 17 ko? 17 ga watan 4, miladiya ta 2021, a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab, wanda muke majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai girma, Suratu Nisa. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Nisa. Mun tsaya akan aya ta 14 a jiya, aya da take mana magana akan haƙoƙin da ya shafi a abin da yake na wasiya da kuma rabon gado. Tun daga inda Allah Maɗaukakin sarki yake mana wasiya da cewa Allah yana muku wasiya akan ‘ya'yanku. Na? Ok, ba mu ƙarasa ba ko? Za mu tashi tilka hududullah ko? Tilka hududullah. To na bata kenan?
Walakum nisfu ma ayya.
Eh, to za mu ci gaba daga aya ta 12 ko? Eh, ba mu ba bayani ba.
Na'am.
A tilka hududullah mun gama abin nan ko? Tilka hududullah ya rage.
An yi walakum nisfu ma.
Eh, mun yi walakum nisfu. To insha Allah za mu ci gaba yanzu daga aya ta 12. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Allah maɗaukin sarki ya yi wasiya akan ‘ya'yanku akan cewa za a ba namiji kwatankwacin rabo biyu na mace. Idan suka kasance mata sama da mata guda biyu, to za a ba su kowace ɗaya daga ciki za a ba ta sulusa mata raka kenan, abinda mamaci ya bari 1/3 wannan dukiyar da ya bari. Idan ta kasance guda ɗaya mai cin gadon tana da rabin dukiyar, iyayensa guda biyun nan kowane ɗaya daga cikinsu za a ba shi sudusi na daga abin da mamaci ya bari in ya kasance yana da ɗakina. Idan kuma ya kasance ba shi da ɗa, sai dai iyayensa guda biyu su za su gaje shi, to a wannan lokaci mahaifiyarsa za a ba ta sulusi 1/3 dukiyar. Idan ya kasance kuma yana da ‘yan uwa, to ma'ana mahaifiyarsa a wannan lokaci za a ba ta sudusi 1/6 bayan wasiya da ya yi da ita wacce aka fitar ko kuma bashin da ake binsa. Iyayenku da ‘ya'yanku ba ku san wanne suka fi kusa da amfani a gare ku ba. Sai Allah ya ce wannan farilla ce ta Allah, haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya kasance masani ne kuma mai hikima. Sai aka ce kuna da rabin abin da matayenku suka bari in ya kasance ba su da ɗa a gare ku, ma'ana ba su da ɗa wanda kuka haifa tare da su ko kuma suka haifa a wasu gidajen kafin su zo gidanku. Idan ya kasance kuma suna da ɗa ko kun haifi shi tare da ku ko kuma da wasu kafin zuwan su gidan, to a wannan lokaci kuna da rubu'i na daga abin da matanku suka bari 1/3 dukiyar bayan wasiya da suka yi da ita wacce aka fitar da ita ko kuma bashin da ake bin su. Sannan matanku suna da rubu'i na daga abin da kuka bari idan kun rasu, ku mazajensu, in ya kasance ba ku da ɗa a tare da su ko kuma ba ku da ɗa da wasu matan. To in ya kasance kuma kuna da ɗa kai, ko dai tare da wannan matan ko wasu matan daban, to a wannan lokaci matanku za a ba su sumuni 1/8 na dukiyar da kuka bari bayan wasiya da kuka yi da ita ko kuma bashin da ake bin ku. In ya kasance kuma mutum ne za a gaje shi kalala wanda ba shi da iyaye ba shi da ɗa, ko kuma mace yana da ɗan uwa ko ‘yan uwa, to kowanne ɗaya daga cikinsu za a ba su sudisi 1/6 wannan dukiya. In suka kasance sama da haka kuma, to za su yi tarayya a cikin sulusi 1/3 bayan wasiya wacce aka yi da ita, aka yi wasiyar, ko kuma bashi wanda yake ba tare da cutarwa ba. Wannan wasiya ce daga Allah, Allah masani ne kuma mai haƙuri. To sai Allah ya ce tilka hududullah, waɗannan fa iyakokin Ubangiji ne. Allah ne ya sanya iyaka akan cewa ga abin da ya ce a tsaya a kai ka a ƙetara. Wa man yuti illaha wa rasulahu, wanda yayi wa Allah biyayya da manzansa ta hanyar bin umarnin Allah da aikata abin da Allah yake so ya yi umarni da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai shigar da shi aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, irin waɗannan wanda aka saka su a cikin wannan aljanna ɗin. Wa zalikal fawzul azim, lallai wannan babban rabo ne a ce mutum ya wayi gari duk gwagwarmaya da ya yi a duniya da wahala da ya sha a duniya. Dama rayuwa ita daga wannan sai wannan rayuwa akwai wahalhalu, ɗabakan an tabak take da rayuwa. To Allah ya taimake ka ka cika da imani, Allah ya fi maka ka shiga aljanna, to wannan babban rabo ne, ba abin da ya kai wannan girma a ce mutum an tseratar da shi daga shiga wuta. Faman zuhziya anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ko wanda aka nesantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to ya samu babban rabota. Wannan shine ya samu rabauta a rayuwarsa ta duniya da lahira. To shi yasa Allah ya ce wa zalikal fawzul azim, haƙiƙa wannan farabo ne mai girma mutum ya samu ya shiga aljanna. Allah ya samu a ciki. Wa may ya'sillaha, wanda ya saba wa Allah wa rasulahu da manzansa, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare iyakokinsa. Menene iyakokin Allah? Hadisi manzo Allah yake cewa ala wa inna likulli malikin hima, ko wa inna himallahi maharimuhu, ko Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kowanne sarki yana da iyaka, amma iyaka Allah shine abin da Allah ya haramta, cewa ga abu kaza Allah ya ce kada ku aikata, kamar misali shan giya ko zina ko liwat ko caca ko makamancin wannan. To wannan su ne iyakokin Ubangiji, kamar layi aka zana aka ce kar ka ƙetare wannan layin, in ka ƙetare ka ƙetare iyaka Allah. To shi yasa aka ce wanda ya saba wa Allah da manzansa, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare iyakokinsa, yudkhiluhu naran khalidan fiha, zai shigar da shi aljan a wannan kai wuta, zai dawwama a cikinta. Waccan ɓangaren da aka ce ya asillaha, in ya ɗauki ɓangaren abin da ya shafi shirka kenan, ya saba wa Allah ta hanyar shirka, ya mutu akan kafirci, to zai dawwama a cikin wuta kenan. In kuma saɓo ne wanda yake ba shirka ba, yudkhiluhu naran, zai shigar da shi wuta, khalidina fiha, zai daɗe a cikinta, za a azabtar da shi, ya sha wahala sannan a tsame shi, domin mai imani baya tabbata a cikin wuta. An gane ko? Walahu azabun muhin, yana da azaba wacce take ta wulakanci, musamman wanda suka saba Allah suka mutu akan kafirci da shirka, to Allah madaukin sarki zai musu wannan azaba wacce take ta wulakanci. Al-fawzul azim da Allah yake cewa zalikal fawzul azim, al-idraru fil wasiya min al-kaba'ir, shi amana cutar wadda za a yi wa mutum a ɓangaren wasiya yana daga cikin manya-manyan kaba'ir, kamar yadda Ibn Abbas yake cewa li'anna an illa ma illa anna mashhura mazhab Malik wa Ibn Qayyim ko Ibn Qasim yake cewa anna al-musi la ya'addu fi'lahu madaratun fi sulusihi li'anna zalika haqqahu falahu tasarruf fihi kayfa yasha. Suka ce sai dai ɓangaren wanda zai yi wasiya din ba za a irga cewa yana cikin cutarwa ba, abin da mutum zai bayar da wasiya a cikin sulusi na dukiyarsa, ɗaya bisa ukun dukiyarsa, domin wanda yana cikin haƙƙinsa. Dan mutum ya ba da wasiya ya ce a ɗebi dukiyata a gina masallaci ko makaranta, matuƙar wannan abin da za a ɗiba bai yi sama da sulusi ba, to wannan shi yake da tasarrufi, yana da ikon yadda zai sarrafa dukiyarsa tunda ba ta fita daga cikin sulusi ba. To an gane ko? To wannan shine zalikal fawzul azim. Wannan babban rabo ne idan mutum Allah ya sanya shi a cikin aljanna. A tilka hududullah, wannan iyakokin Ubangiji ne Allah madaukin sarki. Wa may ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzansa, ana nufin ɓangaren abin da ya shafi yakan iya ɗauki ɓangaren rabon wannan gado ɗin, bai raba yanda Allah ya ce a raba ba, kuma bai yi aiki da abin da Allah ya ce ba, to shine wai ta'adda hududu, ya ƙetare iyakar Allah kenan, yukhalifu amrahu kenan, ya saba umarnin Allah madaukin sarki. To a wannan lokaci yudkhiluhu naran khalidan fiha, za a saka shi a wuta, zai dawwama a cikin ta. Wal isyanu in urida bihi al kufr fal khuludu ala babi. Al isyan da aka yi magana akan a nan, da aka ce wa man ya'si Allah, an ana nufin kafirci, to wannan zai zamto za a dawwama a cikin wannan wuta kenan. Al isyan ma'ana al kufr kenan, to wannan mutum zai dawwama a ciki. Wa in urida bihi al kaba'ir kuma wata jawaza awamir Allah, to fal khuludu musta'aru limuddatin ma. Idan ya kasance kuma ana nufin ma'asiya a nan, wa man ya'si Allah, ana nufin daga cikin manya-manyan kaba'irai sabo, to ana nufin ya ƙetare iyaka Allah, ana nufin dawwama da aka ce zai a nan musta'ara ce, ba haƙiƙiya ba, ba haƙiƙanin dawwama ake nufi ba. Zai zauna ne lokaci wanda Allah maɗaukin sarki ya yanka masa, wanda zai fita daga baya, tunda alkaba'ir ba sa sa mutum ya dawwama a cikin wuta. To shine wa yudkilu naran khalidan fiha, Allah zai shigar da shi wuta, zai dawwama a cikinta in ya zamto saɓon kafirci. In kuma saɓon kaba'ir ne, za a saka shi a wuta zuwa lokacin da Allah ya yanka masa, daga nan sai a fitar da shi. Kamar akan iya cewa a larabci kalladallahu mulkahu, ko ana cewa Allah ya dawwamar da mulkinsa, duk da an san mulkinsa ba zai dawwama ba, to amma ana iya cewa kalladallahu mulkahu, Allah ya dawwamar da mulkin wani, an san cewa ko ba zai dawwama ba, idan ba da wani bai sauko ba, ai ba zai zo wannan mulkin ba. To amma akan iya wannan addu'a din, duk da an san ba abun da zai dawwama ba ne, ba abun da yake dawwama sai Allah ko. To dan haka wannan ana nufin khalidina fiha da aka ce naran khalidan fiha, to za su dawwama a cikin ta in sabo ne na shirka. In kuma sabo ne Wanda yake na kaba'ir za su zauna zuwa wani lokacin da Allah maɗaukin sarki zai tsame su daga cikin wannan wuta bayan an wanke zunubansu. Mun karanta hadisi kwanakin baya da suka wuce, akan zo da 'yan wuta a saka su, ko aka ce su 'yan aljanna wanda ba za su dawoma a cikin wuta ba, Allah yana iya saka su a wuta sai su mutu, gwargwadon kwanakin da aka sa musu ko shekarun da za su yi sai su mutu, har sai sun zamto kaman gawai. To daga nan sai Allah ya raya su, sai a fito da su, a wanke su, a saka su a wani ƙoramu na aljanna, a wanke su, komai nasu ya toho. Mun karanta hadisi. Saboda haka sai jikinsu ya dawo komai, sai a saka su aljanna. Amma su ‘yan wuta idan suka shiga wuta ba mutuwa ba rayuwa, kullum cikin azaba suke, ba za su taɓa mutuwa ba. La ya mutu na fiya wala ya ko mene, la ya mutu fiya wala ya ko, da aka ce ba za su mutu ba sannan kuma ba za su rayu a cikin wannan wutar ba. An gane ko? Sai Allah ya ce wallati
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Allah ya ce wallati ya atina alfahisha min nisaikum, waɗanda suke zuwa wa alfasha daga cikin matanku. Alfasha ita ce azzina. Matanku wanda suke bayan Allah maɗaukin sarki ya yi ambata, ya faɗi abubuwan da suke za a kyautata wa mata, za a ba su sadakinsu yanda ya kamata, komai da komai. To daga nan in an kiyaye waɗannan haƙƙoƙi da komai da komai, to wanda bayan an musu wannan halaccin, an kula da ciyar da su da kyautata musu da ba su sadakin da ya kamata, amma suka je wa alfasha, to Allah ya ce ba za a ba su ba. Wallati ya atina alfahishata min nisa'ikum, waɗanda suke zuwa wa alfasha daga cikin matanku, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, ku yi shaida a gare su mutane huɗu daga cikinku, mutane huɗu daga cikinku su zo su ba da shaidar kan wannan zinar da suka yi. Shine kaman a turmi da taɓarya ko kuma me yake da suna kwalli, me ake ce masu kuratan da wasu ko? To a ciki a ga wannan mutane guda hudun sun gani tabbas suna yin zina. Wannan aya kamar yadda za mu zo an goge hukuncinta da saukar da aya da ta zo ta gaba insha Allah. To sai Allah yake cewa wallati ya'tina alfashata min nisaikum, waɗanda suke zuwa alfasha daga cikin matanku, fasashidu alaihinna, ku shaida a gare su, arba'atan minkum, mutane huɗu daga cikinku su ba da shaida sun gansu suna yin wannan zina. Ra'al ain. Fa in shahidu, idan suka ba da shaida cikakkiya aka karɓi shaidar an yarda da ita, fa amsikuhunna fil buyuti, ku riƙe su ku tsare su a gidaje, daga ranar ba fita, an hana su mu'amala da mata kwata-kwata, ba za su sake fita ba, hatta ya tawaffa hunnal mautu, har sai mutuwa ta zo ta ɗauke su. Haka al'amari yake a karan farko. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah madaukin sarki ya sanya hanya a gare su, a ba su mafita, a ce an sauke wancan hukuncin, ga hukunci na gaba. To za mu zo gaba yanda hukuncin ya zo aka canja shi. To amma ga al'amarin yanda yake a farko, aka ce in mace ta yi zina ko matanku suka yi zina, a samu mutane guda huɗu su ba da shaida akan wannan zinar tasu. Idan suka tabbatar to za a tsare su a gidaje, daga ranar sun daina fita, an daina ba su su mu'amala da mata har sai sun mutu suna gida, ko kuma in Allah ya kawo mafita akan wannan al'amari. Lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ambaci a cikin wannan sura mai albarka kyautatawa ga mata da kuma sadar da sadaki zuwa gare su wanda ya dace, to daga nan kuma sai Allah ya karkata al'amarin bayani zuwa ga ambatan gado da mata za su yi.
Mun yi magana ko lirijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasir. Kaga an juyo magana akan cewa su mata suna da gado. To daga nan sai Allah maɗaukin sarki ya koma ambatan abin da ya shafi tsananta uquba a gare su ga waɗanda suka je wa alfasha, ita ce zina. Lokacin da aka yi musu waɗancan abubuwa, duk musulunci ya musu gata, ya kwato musu ‘yancinsu da suka rasa kafin zuwan musulunci. To amma duk da haka suka keta alfarmar musulunci, suna da aure, wala Allah suka je suka yi wannan zina. To sai Allah ya ce a yi shaida a gare su mutane guda huɗu. Idan suka tabbatar da wannan shaida shine fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku nemi shaida a gare su da mutane guda huɗu a cikinku, ai musulmai kenan. Domin Allah maɗaukin sarki ya sanya shaidar zina ta zamto ta keɓanci mutane guda huɗu ne, saboda me? Tsanantawa ga wanda yake da'awar wani ya zina. Sai an tabbatar da cewa mutum hudun nan an tabbatar da sun gani, saboda al'amarin zina ba ƙarami ba ne. Shi yasa aka ce dole mutum huɗu sai sun gani, da kuma suturce bayansa, suturce bayan Allah. To shi yasa sai Allah maɗaukin sarki ya ce lallai a tabbatar da cewa mutane guda huɗu sun tabbatar da cewa mutum ya yi wannan mata ta yi zina. To shi yasa aka ce dan a kare haƙƙin musulmi da kuma suturce bayan Allah. To shi yasa aka ce a samu shaidan mutum huɗu. Daga nan wannan kuma yana ƙara tabbatar da cewa shaidar mutane guda huɗu ɓangaren abin da ya shafi zina, wannan ya tabbata a cikin Attaura da Injila da Ƙur'ani, duk akwai wannan hukunci. Duk wannan littafai sun yi magana akan cewa in mutum ya yi zina sai an ba da shaidar mutum guda huɗu. A cikin Attaura akwai wannan bayani, haka Injila, haka kuma Alƙur'ani. Kamar inda Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina yarmuna almusanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Allah yake cewa hakika waɗanda suke jifar mata wanda suke katangaggu ba sa zina, aka jefe su aka yi musu ƙazafi da cewa sun yi zina, sannan su malam ya atu bi arba'ati shuhada, ba su zo da shaidu guda huɗu ba cikakku da suke tabbatar da cewa wannan matan katangaggu sun yi zina. To aka ce fajliduhum 80 jaldatan, ku yi musu bulala bulala 80 ta ƙazafi, ƙazafin da suka yi mutum, ko mutum uku ne suka kawo shaida ba a samu na huɗu ba, to kun yi ƙazafi kenan, sai a muku bulala. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, ka ku sake karɓar shaida sa abada. Wa ulaika humul fasiqun, kuma waɗannan haƙiƙa suna cikin fasikai. Shi yasa aka ce fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Dawud daga Jabir bin Abdullahi yake cewa Yahudawa sun zo da wani mutum da wata mata wanda sun yi zina. Saboda haka sai aka ce to, sai manzo Allah ya ce da su, ku zo min da mafi ilimin mutane guda biyu a cikin ku mana, ku zo da su. Sai suka zo da wasu mutane guda biyu, sai ya ce musu, yaya kuke samun al'amarin waɗannan mutane guda biyu a cikin Attaura, wanda hukunci aka faɗa akan zina? Kamar yadda aka kawo mun ƙarar cewa gashi wannan mutumin ya zina shi da wannan matar. To a kira mun masu ilimin cikin ku wanda suka fi kowa ilimi. Da aka kira wasu, manzo Allah ya ce menene hukunci a cikin Attaura? Sai suka ce qala lako najid fi taura idza shahida arba'atun annahum ra'aw zakaruhu fi farjiha misl mil fil mukhala rujima. Suka ce to lallai tabbas mun samu a cikin littafin Attaura idan aka ba da shaidar mutane guda huɗu cewa wane da wance sun yi zina, an ga su ra'ayil ain, kamar yadda yake kwalli ɗin nan ko da abin da yake cikin sa aka gani, to za a jefe su, za a yi musu rajum. Suka ce a cikin Attaura abin da yake kenan. Saboda haka fama yamna uku ma an tarjimuhuma. Sai maza Allah ya ce to me ya hana ku a yanzu ku jefe su, kuka kawo su nan, me yasa ba za ku jefe su ba? Qala, sai suka ce zahaba sultanuna wa karihna fada Rasulullahi sallallahu alaihi shuhudi. Saboda haka sai suka ce ai shugabannin mu sun riga sun tafi ne, sai muka ji ba ma so mu gabatar da wannan al'amari tunda ba mu da shugabanni. Sai manzo Allah ya ce to a kawo shaidu. Sai aka zo da shaidu a wannan lokaci, suka ba da shaidar cewa fa sun gansu ra'ayil aini suna yin zina. To sai manzo Allah ya umarni da a jefe su a wannan lokaci, Tunda dama idan aka riga aka faɗa, aka ba da shaida, kuma ba maganar afuwa akan hukuncin Allah. In dai har an gani an ba da shaida an tabbatar, to dole sai an zartar da hukuncin Allah akan mutum. Sannan kuma a bayan wannan da aka ce fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti, idan suka ba da shaida, aka ba da shaida cewa wane da wance sun yi zina, to ku zaunar da su a cikin gidaje. Wannan aya tana nuna cewa uquba ce ga masu zina, musamman farkon musulunci, kamar yadda Ubada bin Samit da Hassan da Mujahid suka ce wannan aya an goge ta bil azallazi ba'dahu, da cutarwa da take a bayanta. Sai aka ce a cikin suratul Nur kenan an kawo cewa azani wazaniyatu fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. To sai aka goge wanda da aka ce fa in shaidu fa amsikuhunna fil buyuti, sai aka goge wannan da ayar da take a cikin suratul Nur cewa azani wa zaniyatu fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, me zina namiji da mace a daki kowanne ɗaya daga cikin su bulala 100, bulala 100 za a yi musu kowanne, ga wanda suke ba su taɓa aure ba kenan. Wanda suka yi aure kuma hadisai sun tabbatar za a jefi wannan wanda ya taɓa auren. A sayi bazani kenan ko aka ce la yahilu damu imri'in muslimin illa bi ida salas ko. Na farko a sayi bazani, aka ce bazawari mazinaci wanda ya taɓa aure ya yi zina, to jininsa ya halatta, za a jefe shi. Sannan a bayan wannan annafsu bin nafs ko, da ran da ya kashe rai. Sannan kuma al-mufariqu lil jama'a, aka ce at-tariku lidini, al-mufariqu lil jama'a, wanda ya ba addinin sa, wanda ya ba jama'a musulmai, man badala dinahu faqatulu, wanda ya canza addinin sa a kashe shi. Bayan an zo an masa wa'azi, an daga masa kafa kwana 1, 2, 3, an ce dawo addinin sa, in shubha ta sa ya ba addini ya koma shikenan. In kuma a'a jayayya yake da addini ya ki dawowa, an bi hanyoyin da ya kamata kafin a kashe shi, to daga baya kuma sai a zartar da hukuncin kisa din a kansa in ya cancanci a kashe shi, saboda canja addinin musulunci zuwa na kafirci. Wa may yartadid minkum an dinihi fa yamutu wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. To wannan shine ɓangaren abin da yake na cutarwa da ake magana a farkon zuwan musulunci kafin waccan aya ta zo. Hadisi ya tabbata, hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ubada bin Samit, manzo Allah ya ce khuzu anni, khuzu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, albikru bil bikri jildu mi'atin wa tagribu amin, wasayyibu bisayyibi, wasayyibu bisayyibi jildu mi'atin warrajim. Manzo Allah yake cewa ku karɓa daga gare ni, ku karɓa daga gare ni, hakika Allah madaukin sarki ya sanya mafita a gare su mata waɗancan da aka ce fa amsikuhunna fil buyuti, to Allah ya kawo mafita a kansu. Aka ce saurayi da budurwa za a yi musu bulala ɗari ɗari da tsarewar shekara guda, bazawari da bazawara bulala ɗari ɗari da kuma rajam. An gane ko? Wannan hadisi Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Hudud, babu haddin zina kenan. Hadisi ne wanda yake ingantacce. To shi yasa Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da wannan hukunci cewa ga yanda za a yi hukuncin. Hadisi sai ya zo ya gaya mana ga yanda ake. Daga nan a kafin zuwa musulunci akan iya samun wani hukunci ya sauka daga baya kuma a ce hukunci kaza ya zo an canja shi. Kamar lokacin da aka ce idan ana azumi baya halatta mutane su kusanci iyalansu tun daga dare har safiya har asuba kowanne lokaci. Daga baya sai aka ce a'a, su ma'atimmu siyama ilal layl, ku cika azumi zuwa dare kawai. Daga nan kuma uhilla lakum laylata siyami rafafu ila nisaikum ko hunna libasul lakum wa antum libasul lahum alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum. Allah ya ce hakika fa Allah ya san daga cikin ku akwai wanda suke ha'inta kansu, ma'ana suke zuwa suna aikata abin da Allah ya haramta kafin wannan lokacin, sai fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tubanku. Fala'ana bashiruhunna ko wabtagu ma kataballahu lakum. To a yanzu aka ce ku yi mubashara da su, ku kusance su, ku nemi abin da Allah ya wajabta a gare ku, ko za ku nemi idan kun kusance su Allah zai iya ba ku da dalilin wannan kusanta.
Wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai ya ce thumma atimu siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kada ku yi mubashara da matanku a lokacin da kuke itikafi a masallaci, ko kusanta ko mubashara da makamancin wannan. An gane ko? To wannan sai ya nuna cewa idan dare ya zo a wannan lokaci an ɗauke hukuncin azumi har zuwa lokacin da zai kai a lokacin sahur. To daga nan aka yi sahur komai ya dawo kuma haramci daga ci da sha da sha'awa da sauransu har sai an sha ruwa rana ta faɗi. To haka hukunce-hukunce suke zuwa daki-daki a farkon musulunci. Daga wannan hukuncin sai wannan hukuncin. Idan aka ga wala Allah an saukar da hukunci ya tsananta ga musulmai, to sai Allah ya sauƙaƙa musu. Allah mai sauƙi ne, mai tausasa bayansa ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora rai abin da ba za ta iya ba face abin da ran zai iya. Sai dai idan wannan ran ya bi hanyar da ba zai iya abin da Allah ya ɗora mai, to sai ka ga mutum ya sha wahala kin. Inna dina yusru, ko addini mai sauƙi ne. Walan yushadda ahadun dina hatta galaba. Ba wani wanda zai tsananta a cikin addini face addini ya yi galaba a kansa. Galaba a kanka shine idan ka tsananta wa kanka a cikin addini, cewa an ce ka sauƙaƙa, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza a cikin musulunci, sai ka zo ka ɗebo da zafi, ka ɗebo abin da musulunci bai ce ka yi ba. Kamar misali wanda za a ce za a baka wurdi 300,313,000. An gane ko? To kaga dan a tafiyar da hankalin mutane, wasu duk sai su zauci, su bar su haukaci dalilin wannan kiran aljanu ko da kuma abin da yake gajiya, domin rai yana son hutu ko ƙwaƙwalwa tana son hutu. To amma za a ce ka hana idan ka bacci, ka shiga halwa ta wata guda baka bacci ba abinci. A wannan lokacin za a saka ka a ce an sa shi a tarbiya ko? An sa shi tarbiya, za a ce to a saka shi a ɗaki mai duhu, ba za a ba shi ruwa ba, ba za a ba shi abinci ba, ya yi ta ambatan Allah sai an jiga tashi. A lokacin da za a fito da shi za a ce to yadda komai Allah ne, dama yana jin yunwa, ai dole yadda ko abinci yake buƙata. An gane ko? A wannan lokacin aka ce abincin Allah ne, cewa zai haka ne, tunda ba abinci yake buƙata. To haka suke saka mutane a wannan, a musu tarbiyya, a ce mutum ya jigata ya sha wahala, wata guda za a fito da shi, me yake nema a lokacin? Abinci da ruwa. Sai a ce to sai ka ce komai Allah ne, sai ya faɗa dan a bashi abinci. To daga nan sai a ɗora shi akan wannan. An gane ko? To wannan shine abin da ake nufi cewa musulunci yana zuwa da tsari daki daki daki, daga wannan sai wannan, sai walla zani ya atiya ni hako. Allah madaukin sarki yake cewa waɗanda suke zuwan mata, nan sai aka yi amfani da damirin maza guda biyu. To wancan sai aka ce wallati ya atina alfahishata min nisaikum, ana magana akan mata kamar yadda wasu malamai suka faɗa, mata ne suka yi zina, su kaɗai take banta. Nan kuma aka ce wallazani ya atiyani ha, waɗanda suka je mata maza kenan, wanda suka je wa zina ko luwatsi. Sai aka ce minkum, daga cikin ku ku maza, fa'azuhuma, to a cutar da su. Can an ce fa'amsiku kunna ko fil buyuti, mata kenan, ba a faɗi maza ba. Aka ce ku tsare su a gida, su kuma maza aka ce fa'azuhuma, tunda namiji zai fita ya nemi abinci ko zai nemo abin da za a ci a gida, ba za a tsare shi ba, gida ya rushe kenan in namiji bai fita ba. Sai aka ce fa'azuhuma, su cutar da su za a yi ta hanyar zagin su da aibata su da dukan su da takalmi da sauransu ko kafin aya haddi ta zo kenan. Abin da ake yi kenan. Fa'azuhuma fa in taba, idan suka tuba, wa aslaha, suka gyara tsakaninsu da Ubangiji, suka yi sulhu, fa a'ridu anhuma, ku kauda kai daga gare su, a ƙyale su. Inna Allaha kana tawwabar rahima. Hakika Allah madaukin sarki ya kasance mai yawan karɓar tuba ne, sannan kuma mai yawan jin kai, musamman ga wanda suke masu tuba. Wannan aya da aka ce fa'azuhuma, kamar yadda Qatada da su suke cewa at-tawbik kenan wa ta'ayir, a aibata su, a gaya musu baƙaƙen maganganu, a ce lallai kun yi abin da yake na fasikanci, a dake su da kofi da takalma da sauransu. Shi kuma Ibn Abbas yake cewa annailu bil lisani wa darbi bin ni'al kenan, a dinga gaya musu maganganu da harshe da kuma dukansu da takalma. An gane ko? Wasu kuma malamai suka ce an rawaito daga Ibn Abi Najih daga Mujahid ya ce wallati ya atina alfahisha Da kuma wallazani ya atiyani haminkum sun kasance a farkon musulunci ne, to sai aka goge waɗannan ayoyi guda biyu da ayoyin haddi suka zo ko, kamar yadda an zo an yi magana a cikin suratul Nur, mun faɗa ɗazu, sai aka zo a goge wannan hukuncin cutarwa da za a yi musu ko kuma tsare su da za a yi a gida mata. Wa annahu wajibun an yu'addiba bit tawbih fa yuqalu lahum fajartuma wa fasaqtuma wa khalifatuma amra Allah azza wa jalla. Sai aka ce to a wannan lokacin fa azuhuma, ku cutar da su, wajibi ne a ladabtar da su ta hanyar gaya musu baƙaƙen maganganu, a ce ya ku waɗannan mutane kun yi fajirci, kun yi fasikanci, kun saba umarnin Allah maɗaukin sarki, kaza kaza. To sai a zo a cutar da su, a dake su da takalma da sauransu da makamancin wannan. Malamai sun ƙara wa juna ilimi akan tawilin da aka ce wallati ko wallati, wallati da kuma wallazani. Mujahid da waninsa suka ce aya ta farko tana magana ne akan dukkanin mata wanda suka zamto katangaggu ba sa zina kenan. Katangaggu yana iya ɗaukan masu aure wanda ba sa zina, ko kuma marasa auren ma ba sa zina, da kuma wanda ma ba katangaggun ba ma marasa auren ma. Aya ta biyu kuma suka ce tana ɗaukar maza kawai a keɓance, domin an yi magana da tasmiya ko da aka ce walla zani, maza ake magana guda biyu. Allah zani ya ce yani haminkum, daga cikin ku. Sai hadisin Ibn Abbas yake cewa al'ula fin nisa, fin nisa'il musanat yuridu wa dakala ma'ahunna man uhsina ko min rijali bil ma'ana. Aka ce aya farko ana magana akan mata wanda suke katangaggu, wanda suka zamto an katange su, ma'ana wanda suke masu aure ba su taɓa zina ba. Maza ma suna shiga cikin wannan ma'ana ɗin. Suka ce ta biyu kuma ta sauka ne akan maza da mata wanda suke ‘yan mata wanda ba su taɓa aure ba. To kaga walla zani ɗin kenan. A wanda wasu malamai suka ce wannan aya ta biyun walla zani ya ce yani haminkum, sai aka ce to yana shiga maza saurayi da budurwa, aka ce a cutar da su a wannan lokacin, fa'azuhuma, kamar da Ibn Atiya yake cewa. Wasu kuma malamai suka ce a kana al-imsaku lil mar'ati zaniya duna rajul, ya kasance ana kame mace mai zina ne ita kaɗai banda mijin a wannan lokaci, sai a tsare ta a gida. Saboda haka sai aka keɓance wannan matar da ambato a wajen tsarewa, amma aka haɗa su a wajen cutarwa gaba ɗaya. An gane ko? Can an ce a fa'amsiku na fil buyuti ko iya mata kenan, da aka zo kuma cutarwa sai aka fa'azuhuma, aka haɗa macen da namijin wajen cutarwa. Wanda sai suka ce wancan ya keɓanci mata su za a tsare, cutarwa kuma maza har matan su ma za a sake cutar da su jami'an kenan fil iza ko. Qatada yake cewa kanatil mar'atu tuhbasu wa ziyana jami'a, mace ta kasance a lokacin za a iya cutar da ita kuma za a tsare ta, za a sake cutar da ita tare da wannan mazan gaba ɗaya, domin shi namiji ba za a iya tsare shi ba, yana da buƙata zai fita ya je nemo abinci da abin da za a ci a gida da ruwan da za a sha da makamancin wannan. In aka ce an tsare shi to al'amari ya lalace. To sai aka ce a tsare iya matan kawai, su kuma maza a cutar da su, matan su ma za su ga cikin wannan cutarwa, amma su sai a rabu da su, mazan su je su nemo abinci idan an gama wannan kenan, don a zo a ciyar da kuma iyali. Malamai suka ce wannan ya zo a cikin hadisin Ubada, wanda bayani ne akan zina, wanda ya bayyana cewa abin da Aliyu bin Abi Talib ya yi aiki da shi, wanda babu saɓani akan hakan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an jefe a shurahatal mahadaniya, a hamdaniya kai shurahatal hamdaniya, aka yi masa duka 100, aka yi mata duka 100 ko a wannan lokaci kuma aka jefe ta bayan duka ɗin. Saboda haka ya yi amfani da littafin Allah ne wajen duka ko da aka ce azzani wazzaniyatu fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kaga sai amfani da ayar alqur'ani kin aka yi mata bulala. Sai amfani da kuma rajamu da sunna kenan, inda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a jefe ko a jefe wanda yake a sayibu zani.
Da aka ce jinin mutum yana halatta ga wanda ya zina kenan, wanda ya taɓa aure. Kaga sai aka haɗa hukuncin guda biyu, an yi amfani da Alƙur'ani, an yi amfani da hadisi sunna kenan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zancen Hassan al-Basri da kuma Hassan bin Salih bin Yahaya kenan da Ishaq da kuma jama'a daga cikin malamai da yawa. Har wasu ma suka ce ala sayyibur rajmu bila jildin, shi wanda yake bazawari za a yi masa jifa ne kawai banda duka. Wasu malaman haka suka ce, amma an rawaito kuma hadisi daga Umar yake cewa wa qawlu Zuhuri kenan da Nakhai da Malik da Sauri da Auza'i da Shafi'i wa ashabur ra'i wa Ahmad wa Abi Thawr suka ce mutamassiki bi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajama ma'izan wal gamidiyya wa lam yujliduhuma. Suna riko da cewa wancan hadisin na gamidiyya da ma'iz, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu jildi ne ko yayi musu kai, an musu rajamu ne, amma bai dake su ba. To shi yasa sai suka ce su a ganin su ana ganin idan mutum wanda yake bazawari ne ya taɓa aure, kawai jifa za a yi masa, ba a yi mai bulala ba. Sannan kuma bi qaulihi da yake cewa Unais ugudu alal mar'ati ko fa in itarafat farjimuha, yake cewa Unais, ya kai Unais, kai sauri ka je ga wannan matar da aka ce mutum ne ya ɗauko wani mutum ya mai aiki a gidansa. To da ya ɗauko shi aiki a gidansa sai ya zina da matar, an ɗauko ka ƙodago gida, sai ya buge da kuma da zina da matar gidan. Saboda haka sai aka ce to shi ai saurayi ne, saboda haka a je a nemi shaida ga wannan matar ta ba da itirafi da kanta, ta ce eh yayi zina da ni. To idan ta ba da itirafi ku jefe ta tunda mata aure ce. Shi kuma wannan sai a ji a yi masa duka kenan. To saboda haka duk sun kafa hujja da wannan hadisan cewa ba a ambaci duka ba. Falau kana mashru'an lama sakata anhu ko qila lahum inna ma sakata anhu li'annahu thabitun bi kitabillahi ta'ala. To amma wasu malamai suka ce abin da yasa manzo Allah bai yi magana duka a nan din ba saboda ya tabbata a littafin Allah, ba a da buƙatar sai an sake faɗa. To shi yasa wasu malamai suka tafi akan haka. Falaysa yamtani'u an yaskuta anhu li shuhratihi wa tahsisi alaihi fil Qur'an. Ba wai yana hana yayi shiru a kansa ba ne saboda mai shaharar wannan al'amarin a cikin littafin Allah da kuma zuwan da yayi a cikin Alqur'ani. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ya ummu jami'u zunat. Malamai ta ce wannan yana game dukkanin masu zina, kowanne da wanda suka taba auren da wanda ba su taba auren ba, sai an musu bulala 100 tukunna. In sun cancanci rajamu, daga nan sai a zo a yi musu rajamu kuma na baya. An gane ko? To shi yasa malamai suka ce wannan zinat gaba ɗaya masu zina sun shiga ƙarƙashin wannan aya. Masu aure da marasa aure duk za a musu bulala 100 100. In marasa aure ne za a musu bulala 100 100, sai tsarewar shekara guda a gidan kurkuku ko gidan yari, a je a tsare su shekara guda. Sannan za a tara mutane, wala yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Ko aka ce wasu daga cikin musulmai mu'minai su zo a taru a cikin mutane, kowa ya gani a ce wani fa da wancan ne suka yi zina fa. Ko iya wannan ai cin mutunci ne, mutuncin mutum ya zubi. Ko iya wannan ko ba a yi ma komai ba, da an ɗauka an yanzu ne ko gidan talabijin da gidan rediyo da an ɗauka an watsa, ko Facebook an watsa, WhatsApp an watsa, ko Twitter. An gane ko? Cikin sakan guda duniya ta sani. To za a zo a ce to gashi wane da wance sun yi zina, za a yi musu bulala, ana ɗauka da ya zamto izina ga 'yan baya. Ko walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi ko la'allakum tattaqun. A cikin kisasi akwai rayuwa mai daɗi da zaman lafiya ya kuma abota hankali inda ana kisasi. Mutum ya yi zina, an mai duka, an tara mutane, an dake shi, an aibata shi a gaban mutane, wani ba zai bago. Ko in kuma bai aure ne ya yi zina, an mai bulala, sannan an zo an jefe shi da duwatsu har ya mutu, zai ji tsoro gobe shi ma wani. Ko kuma mutum ya yi sata, an kamo shi, ya kai nisabun da za a yanke mai hannu, an yanke mai hannu na dama, an gundule shi, an yanke. Ya sake an sake yanke ɗaya, ya sake an yanke ƙafa, ko in ya sake kuma sai a kashe shi. To idan mutum ya ga ana haka, tabbas ana tabbatar da hukunci, to kuma rayuwa za ta zamto ta yi daɗi, an zauna lafiya. An gane ko? To shi yasa malamai suka ce wannan aya dukkanin mazinata suna shiga cikin hukuncin mai azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda.
Kowanne gaba ɗayansu. Waqtalafu fi nafi al-bikr ma'al jilt. Malamai sun ƙara wa juna ilimi akan cewa shi matar da take budurwa za a kore ta, a tsare ta shekara guda tare da duka. Jumhurin malamai suka ce annahu cewa za a yi mai bulala, matar da take budurwa da mijin da yake saurayi za a yi musu bulala sannan kuma a tsare su. Dukkanin malamai jumhuru kusan abin da suka tafi a kansa kenan. Wannan shine abin da malamai suka bi. Manzo Allah yake cewa a cikin hadisi, wallazi nafsi biyadihi la aqdiyanna bainakum bi kitabillahi amma gana muka wa jariyatuka faraddun alayk. A cikin wancan hadisin kina, hadisin Abi Huraira, wanda hadisin da Zaidu kuma bin Khalid, hadisin Asif, wancan mutum wanda yake mai aiki ko da yake dan uwansa ne. Shi wancan hadisin da muka wuce ɗazu, an mutum da ya je aiki gidan wani mutum, da ya je aiki sai ya zina da matar gidan wanda ya je wa aiki. Saboda haka dan uwansa da ya ji cewa fa shi yana ganin ai dukkanin su rajamu za a yi musu da matar da mijin, saboda haka sai ya kawo tumaki da baiwa a matsayin waya fanshi wannan dan uwan nan nasa. Sai manzo Allah ya ce to wannan tumakin naka gaba ɗaya da baiwar da ka kawo raddi ce a gare ka, duk za a mayar maka da ita, ba za a karɓa ba. Tumakin da ka kawo da baiwar da ka kawo a matsayin fansa, za a yi wa ɗan uwanka bulala 100, za a tsare shi shekara guda. An gane ko? Za a tsare shi shekara guda. Ita kuma waccan matar za a yi mata rajamu, duba da me cewa tana da aure. Aka ce a je a ta yi itirafi da kanta, in ta yi itirafi to shikenan sai a zo a yi mata rajamu. Sannan ya zo cewa wanda suka yi magana akan alƙa'iluna bi tagribi lam yaktalifu fi tagribi zakar alhur. Malamai ba su yi saɓani, ba su yi ƙara wa juna ilimi akan cewa ba idan aka daki mutum da miji wanda yake mai yanci za a tsare shi, ba saɓani akan malamai cewa za a yi mai bulala 100 kuma za a tsare shi. Sai dai wanda suka ƙara wa juna ilimi shine wanda ya zamto bawa da baiwa. To shin su ɗin ma in aka yi musu bulalar, ya za a yi musu bulalar sannan kuma za a tsare su? Wasu daga cikin malamai suke ganin cewa su ɗin ma dai kamar Ibnu Umar suka ce za a yi musu bulala wannan ta zina ta haddi ɗin, za a tsare su. Haka a Shafi'i da Abu Saur da Dabarani da Dawud dukkanin su kuma suka ce a fi na fil abdi ba za a sa bawa a ciki ba, su kuma a magana su kenan. Sai wani lokaci Imamu Shafi'i yake cewa a karan farko astakirullah fi na fil abdi, ya ce da aka zo aka tambaye shi sai ya ce to ina neman zaɓin Allah, ina ganin hukuncin da za a yi wa bawa za a tsare shi bayan an dake shi. A karo na biyu kuma sai ya sake cewa yunfa nisfa sana, za a tsare shi ne rabin shekara, rabin na bawa a na ɗa cikakke. An gane hukuncin da ya na biyu kenan. Na uku kuma sai ya ce Yunfa sana ila gairi baladihi, ya ce yana ganin za a kore shi daga wannan garin nasa na shekara guda, a fitar da shi daga cikin garinsa. To haka dai malamai suka yi wannan magana akan cewa da aka ce a fa'azuhuma fa in ba, idan suka tuba daga wannan alfasha wa aslaha, suka yi aiki nagari bayan wannan, fa a'ridu anhuma, to ku kauda kai daga gare su, ma'ana ku ƙyale su, kada ku aibata su, kada ku yi musu haddi. Wannan aya ta sauka ne kafin saukar ayar da take ta haddi, wacce aka saukar daga saukarta sai aka saukar da cewa haddi za a yi kaza, za a yi kaza, suratul Nur, wanda za mu zo nan gaba insha Allah cikin bayani lokacin da ayoyi suka sauka na haddi. Akwai lokaci ko za mu iya ƙara minti 5 ko 10? To lokaci yayi. To a taƙaice dai duk da lokaci ya ba lallai akwai bayanuka sosai. Ayoyin da za mu shiga nan gaba insha Allah suna nuna mana muhimmancin tuba. Duk yawan zunubin da mutum yayi, insha Allah inda ya tuba Allah yana maraba da shi. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, aka ba da misali mutum ne yake ɗauke da kayansa akan wata dabba, da abincinsa da abin shansa da guzurinsa da komai, ya lulaƙa ya tafi wani daji wanda ba kowa, ba ‘yan adam, ba kowa, ba ruwa, ba dabba, ba komai a dajin.
Saboda haka ya gaji, ya ce bari in ɗan sauka a gindin wannan bishiya in ɗan huta, saboda ga gajiya, ga yunwa, ga kishirwa. Sai ya ajiye wannan mai abin hawan nasa, ko jakinsa ko taguwarsa, a gefe, ya ɗan gida ƙarƙashin bishiya. Sai bacci ya ɗauke shi. Dabba kuma tana zagayenta nemo wa kanta abinci ko, sai ta lulaƙa ta tafiyarta. Yana farka cikin tashin hankali da firgici, ya nemi dabbarsa sama da ƙasa, ya rasa, ya nema, ya nema. Saboda haka sai ya zo ya ce to shi ya yanke ƙauna, mutuwa yake jira kawai ta zo ta ɗauke shi. Ba abinci, ba ruwa, dabbarsa ta tafi, ba zai iya koma gida ba, ya ɓata. Saboda haka sai Allah maɗaukin sarki yana can yana wannan saƙe-saƙen mutuwa ta zo, sai Allah ya turo mai dabbarsa. Saboda haka sai ya ganta a gabansa tsilum kawai ta dawo, sai murna ta kama shi tsilum. Sai ya ce ya Allah, kai ne ubangiji na, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Saboda tsananin farin ciki ko an gane ko? To saboda haka manzo Allah yake cewa to Allah yana fiye da farin cikin wannan bawan idan bawa ya tuba. Ka ɗaga hannu ka tuba, ka ce Allah na tuba, Allah ka yafe mu akan zunubi na. Wancan bawan da ya shiga cikin wancan tsananin, Allah ya fi farin ciki fiye da yanda zai shiga wancan farin ciki. Ka tuba ga Allah maɗaukin sarki. To don haka tuba yana da muhimmanci. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya ku mu'minai, ko ka samu rabauta. Dukkaninmu muna kuskure, kullu bani adam khata'un ko wa khairu khata'ina tawabi. Dukkanin 'yan adam masu kuskure ne, amma mafi alkhairin masu kuskure su tuba. Law lam tuznibu la zahaba Allahu bikum summa jaa bi akarin ko summa yaznibuna fa yastaghfiruna Allah. Haka maza Allah yake cewa kuma kal ko da a ce ba kwa zina, ba kwa zunubi, to da Allah ya tafiyar da ku, ya halakar da ku gaba ɗaya, ya zo da wasu mutanen wanda za su yi zunubin su nemi tuba ga Allah ya yafe musu. Ashe alkhairi ne ma kai saban ka tuba, alkhairi ne. Da a ce kuma mutum yana nacewa ga sabo baya tuba, da Allah ya ce walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ko ba sa nacewa da turewa akan abin da suka aikata, suna neman gafara Allah madaukin sarki. To duk waɗannan abubuwa da aka yi magana akan zina, idan mutum mazinaci ne ko yayi zina ta fi 100, to idan ya tuba Allah zai yafe masa, ya gyara halayensa da ɗabi'unsa. To insha Allah ya tuba ga Allah, Allah zai yafe masa. Kamar yadda zamu zo mu karanta ayoyin da suke magana akan haka. In ka gyara tsakaninka ga Allah, ko shirka kai ta kafirci da aka ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ko Allah baya shirka da shi, baya gafartawa ai shirka da shi ga wanda ya mutu akan shirka. Mutumin da ya mutu akan kafirci, ya faɗi ya mutu akan kafirci, yayi asara ko yayi asara, shikenan ba shi ba aljanna har abada. Ka mutu akan kafirci, wal iyaz billah. To amma wanda ya mutu kuma akan sabo amma musulmi ne, insha Allah wanda da tauhidi da imani, to ko da za a saka shi a cikin wuta za a tsame shi, za a saka shi wasu lokuta, ruwan Allah ne da rahama sai ce da an yafe ma gaba ɗaya kai bawan Allah. Cikin rahama Allah da yalwarsa, Allah ya yi mara rahama, Allah ya ji kanmu, Allah ya yafe mana, Allah ya suturta mu da zunuban mu baki ɗaya, Allah ya yafe mana, Allah ya sa da abubuwan da muka yi Allah ya mana rangwame a kai, abubuwan da muka aikata na sabo Allah ya ɗaga mana ƙafa, Allah ya mana afuwa. To shi yasa yana da kyau mu yawaita tuba ko yaushe, kullum ai ta istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana istighfari, yana tuba ga Allah, wata ruwaya so 70, wata ruwaya so 100 kullum, duk da bashi da sabo ko liya gafira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima ko Allah ya gafarta manzo Allah, ko da zai ma bai ma yin ba. Manzo Allah ma'asumi ne, Allah ya kame shi, ya tsare shi daga sabo. Annaba ma'asumai ne, ba sa sabo. To amma sai aka ce me dan a nuna wa al'ummarsa ta baya su riƙe istighfari. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ko aka ce ku nema ku yi tuba ga Allah, ku yi istighfari ga Allah madaukin sarki, domin Allah mai yawan karɓar tuba ne. Yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. To dan haka abinda yake magana akan abin da ya shafi zina, duk wanda yake ɗabi'arsa ce ya ji tsoron Allah ya daina, kuma ita bashi ce, in dai ka ɗauka sai an biya. Duk wanda ya zina kamar bashi ya ɗauka ko sai an biya wa mutane bashin su, sai an yi da yakka ko wani naka mahaifiyar mutum ko kanwarsa ko nasa wanda zai ciwon abu.
Tunda wannan zinar da ya da ɗan ƴar wanci, ai mahaifiyar wani ce ko ƙanwar wani ce, babar wani ce, waye ko ƴar wani ce, matar wani ce. To haka abin yake, saboda muninta a kiyaye tsatso, musulunci sai ya ce an hana wannan zina, ka a iktilatin nasaba ko kowa ya je nemi matar da ya ga dama, to kamar dabbobi. Sai musulunci ya ce a'a, bai yadda ba. A yi aure da shaidu ko a zo a ce ga sadaki, wane dan wane ya ba da sadakin wanci zai aure ta a bisa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan addinin musulunci ko ku shaida, kun shaida ko Malam Musa ya kawo sadaki zai auri wance ko to sai a motsa ku a ce to ga sadakinsa ya kawo, mun shaida. To muna fatan wannan rana ko Allah kai mu da za a ce to gashi mun shaida auren Malam Musa mai jan baki. An gane ko? Mun shaida zai aure na?
To in mutum bai ba da sadaki ba irin haka, irin kamar alfarma aka yi kamar wa da ƙani haka. Irin kamar a ce to tunda gida ne ba sai an ba da sadaki ba, ma to
Eh, okay, an bashi yarinya a kyauta kenan?
ba wani sadaki.
A'a, ba a aure ba sadaki ko? Dole sai ka je ka samu wani abu ko? Hadisin wancan bawan Allah ko? Da yake cewa wata mata ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ya ma'aikin Allah, ina da buƙata zuwa gare ka ko? Duk da an samu wani mai jafa'i ko ya zo ya ce ai sha'awar manzo Allah take ko? Wal yazbillah, wancan dan ta'addan. To wannan mata ta ce tana buƙatar ta auri manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya shiru bai ce komai ba. Sai wani mutum ya daga hannu ya ce ya ma'aikin Allah, ni in baka da buƙata ina buƙata ko zan aure ta ko? To sai ya ce to je ka kawo sadaki, ba a auren mace sai da sadaki. Saboda haka a wannan lokaci ya buga ya buga ya ce fa ba shi da komai sai izaran da yake jikinsa. Aka ce walau khatama min hadid ko ka je ka kawo, ko zoben ƙarfe ne ka je ka kawo, a ba da wani abu dai a matsayin sadaki. Ya je bai dawo ba, ya dawo, da ya dawo ya ce bai samo komai ba. To saboda haka maza Allah ya ce to zauna mu ga me Allah zai kuma ko. Ana zauna aka kawo wata sadaka ko da dabino a cikin wata jaka. Maza Allah ya ce to je ka me ka ba da shi a matsayin abun nan ko sadakinka. To saboda haka sai ya ce yana da buƙatar wannan. To a waccan ruwaya kuma aka ce da ya zo sai ya ce to me kake da shi na karatun alƙur'ani, me ka haddace na karatun alƙur'ani? Sai ya ce na haddace sura kaza da kaza da kaza. Aka ce to je ka karanta mata daga cikin abin da ka haddace sura kaza da kaza a matsayin wannan shine sadakin. An gane ko? Wannan shine sadakin. Wasu malamai suka ce ba wai shikenan ba, da sharaɗin in ya samu zai bata ko. Yanzu an bashi matan ne ya karanta da ita suratul nisa misali, ta iya da ba ta iya ba, to in ya samu kuɗin kuma sai ya bata. Haka wasu malaman suka yi magana. An gane ko? Shi sadaki ba sai lallai kuɗi ba. Nakan iya ba da mota ko sai in ce ga mota sadakin matata, mota ce ko gida ko fili ko wani abu da ya amfani da shi ko. Akwai wancan hadisin hakika ko da aka mazala ki ta zaki mai da gonarsa ko in kina so ya sake ki kul'i, da ta ce ba ta faɗan matar da aka ta kawo ƙara ta ce mijinta ba ta aibanta shi wajen addini ko ɗabi'u, mutumin kirki ne, ba abin da ba yi, sai dai kana jin tsoron kar ta kafirci a cikin musulunci. Menene kafirci? Butulci, saboda ba ta ƙaunarsa, ta tsane shi, ba ta son shi. Saboda haka ta ce a raba su kawai saboda akwai ƙiyayya ko. To da haka ku auren da suke son ku ko, kada ka je ka auri wacce ba ta son ka ko. Ita ba a alfarma a soyayya ko, ya kamata a gane. Ba alfarma a soyayya ko. Kada ka je ka samu yarinya kashe mata kuɗi ko ka nemi alfarmarta saboda kuɗi ta aure ka, akwai ƙiyayya a cikin zuciya, ba soyayya ko. Soyayya kuɗi ta kuɗi ake ko. Shikenan an zuƙe ka, an zuƙe ka, an tatse ka, sai a rabu ko. Za ta ce to wannan tsoho ne, shekarunsa sun ja ko, ai akwai masu kuɗin rana ko. Shikenan sai ta je ta baran je dan tsotsi kuɗinsa shekara 2 3 ko, sai a dan samu jari, sai a je a auri matashin da ake buƙata. Shikenan ta ci kuɗinsa. To don haka
Kuma aka yi rashin sa'a ai raba daidai ake.
yara ba daidai.
Eh mana, ta ci kuɗin ya more wa.
Au, da kuma kaji ka. An gane ko? To shine ba a auren mace sai da sadaki ko da tsakanin wa da kamar misali ƴaƴan yayye da ƴaƴan kanne za a samu sadaki a baya. Wannan shigari kenan ko? Manzo Allah ya hana shigari. Mutum ya zo in ce to ga ƴata ka aura, kai ma ka bani ƴakkan aura, ba sadaki a tsakanin canji kenan. Sai ba ta ko?
Wannan babu shi a musulunci, a shigar kenan, auren canji kenan, babu shi. Sai an ba da sadaki ko an shaida lakadan ko ake cewa ko ajalan. A ce gashi yanzu 30,000 yanzu a yanzu mun ƙirga ta, ko kuma zai kawo nan da me ajali, ko zai kawo nan da kwana 5 ko wata 1, sai a shaida cewa zai ba. Sannan a samu shaidu alal aƙalla mutum biyu, ko mutum biyu in suka ba da shaida shikenan. Bayan waliyin mace da wakilin namiji, miji zai iya zuwa ya karɓa aurensa da kansa, ko tunda shi ba waliyi ake sa, sai dai wakili, ko a ce ga wakilin ango, ga waliyin amarya. Ita amarya ba ta aurar da kanta, ko dole sai da wali. In aka samu waliyin amarya da wakilin ango da shaidu guda biyu da sadaki da siga, aure yayi. Ko a ce ina nema wa wanci auren, ko ina nema wa na auren wanci, ko wane nake nema ba ni nake nema ba. Wani sai ka ya zo auren ya ce ina neman auren wanci, ko sai an gyara masa, ko ya ce kai ba kai ba, ko ba kai za a aura ba. Ka ce ina nema wane, ko ni ne wakilinsa, wane nake nema auren wanci, sai a ce to an baka, na baka aurenta, ko na bashi wannan auren yarinyar a bisa sunnan manzo Allah. Mutane ku shaida, kun shaida ko an gane?
Siga kamar yaya?
Me?
Siga.
A wannan shine siga din. Wannan siga cewa ina neman auren, ina nemawa na auren wanci a wajen kai waliyin amarya. Ka gane ko? In ka ce to an bashi, sai in ce to an karɓa masa, ko za a je a kai masa, to amma da sharaɗin zai ciyar da ita, zai shayar da ita, zai tufatar da ita, zai ba ta lafiya da ilimi ko da sauransu. To in aka zo sai a gaya masa ga saƙon fa da aka karɓo, duk da dama ya sani, ko mun karɓo shar'i wajen iyayen yarinya ko waliyanta, ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka ba ta komai da lafiya da ilimi da sauransu gwargwadon iko. To sai a addu'a kuma shikenan, ko aka yi addu'a ta albarka shikenan, kowa sai ya watsi. To amma shaida dai guda biyu da wannan siga da sauransu shine aure. An fahimta ko? Muna fata Allah ya dace da mu, Allah ya fana da mu, wanda muka yi daidai Allah ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya karɓi ibadunmu da sallolinmu da azuminmu na cikin wannan wata mai albarka, ya sa muna cikin wanda za a yanta su daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Allah ya karɓa mana, Allah ya cika mu, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.